Akwai wata ta gaya min kwanan nan ta yi oda, sai da ke ce mata nami daga Abu ya ce wallahi malam fitina ce yanzu ta faɗa wa mata. Azzakari ne size size nake siyarwa, amma mafi yawa waɗanda suke a mata ne ma'aikata. Wata ce ita ba za ta yi zina ba, amma idan ta sa batir ko ta yi masa caji ta saita a gabanta ta danna ya yi awa ɗaya yana abin nan ɗinta, to shikenan sai ta ji ya ɗauke mata sha'awa, sai ta wai wannan ba zina ba ne, tunda ai to wancan an ce dukhulul kune fuqaha farj fil farj, to a wannan ai dukhulul roba ne fil farj. Ka ji wani tawili. Su da waɗannan fitintinin da na gaya muku guda shida, kowanne na ga adadinsu ba iyaka da idona. Kwanan nan na kama namiji yana yunkurin namiji, aka yana aure, zai aure namiji, har an yi engagement, sun sa huluna, sun je wani hotel sun yi, sai wani ya nuna mana hotuna. Na cewa 'yan hizba duk inda matasan nan suke a kamo mun su. To muna da 'yan hizba 12,000 a Kano. Kafin rana ta faɗi an dire mun su a gabana. Na ce a je a binciko min na farko iyayensu, kowanne ina babansa, ina babarsa, ina abokansu, ya ina suka samo wannan aƙidar ta namiji aure namiji. Sannan me sana'arsu, sun yi karatu ko ba su yi ba. Sannan kuma a ina aka yi taron, wani hotel ne aka yi taron. Malam ka ji bayanin da ya fito a ranar, ban yi bacci da wuri ba saboda abin takaicin. Wato daga jin labari har makiya addinin musulunci sun ce za su ɗaukan musu lauyoyi a zo a ƙalubalanci hizba. Ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam su rubuto mana takarda mun shiga haƙƙin mutane. Wa ya ce mu je mu diddigin su? Suna da 'yanci su yi wannan abin. Sai nake tambayan wani likita, ya ce ma ai malam yanzu mu a Australia, ya ce ka gani likita ne a Australia nake yanzu, 'yata na kai primary school sai ake ce min ka yadda a koya mata course ɗin auren jinsi? In kana so zaɓi ne, in an zo course ɗin sai a yi ma 'yarka, in baka buƙata in an zo course ɗin sai 'yarka ta fita a sauran yara. Ya ce ah to me yasa aka yi haka? Sai suka ce yauwa gwamnati ce ta ga ana kyamar namiji a auri namiji, mace ta auri mace, to shine ta shigo da abin cikin tsarin curriculum na system ɗin ilimi domin a nuna maka ba laifi ba ne don kaga ƙato da ƙato a tsaye ana musu huɗu ba za su yi aure, ko ƙatuwa da ƙatuwa za a yi musu aure. Kaka kyamaci wannan a ranka, kuma ka ba su aiki, kai mu'amala da su, kai kaza da su. Wai wannan hikima ce ta sa suke son su halal, wato irin ma wanda ake a zamanin Annabi Lut, wannan ya fi shi hatsari. Domin wancan su annabi sun ce fita daga garinmu, an rasa laifin da za a kama Annabi Lut, sai suka ce akhriju ala lutin min qaryatikum innahum unasun yatadahharun. Laifinsa mutumin arziki ne, da aka kore shi da garin, duk mutanen banza ne, to shi ya bar garin, laifinsa mutumin kirki ne shi. To wannan hatsarin kun ji shi malam. Sai muka koma hikima, mun kai su kotu fitar da su zai. Da aka sai muka koma hikima, muka kira iyayensu, muka yi ta wa'azi, muka yi ta zuba musu ayoyi da hadisai, muka yi ta kawo musu misalai. Yaran da suka nuna sun yi nadama. Muka ce to shikenan, su sa mana hannu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi can ku an tanadi lauyoyi, da mun kai su kotu ka awa ɗaya ba sai ba za a ba da belin su, sai su zo suna mana gwalo. Malam ana tashi sai aka turo mun bidiyo ga wasu kuma ƙatti malam sun ɗaura zani, sun sa jambaki da jagira, suna karkaɗa duwawu. Na ce su ma a kamo mun su. Wato abin takaici, abin da zai baka haushi malam, kafin ka ce mai an tattaro su. Ƙato fa, shi yasa daga baya na ta neman abin nan shawarar da Malam Bello ya baya ba mu, ta maimakon da muka zane su muka sake su, ya ce ai da siminti kuka samu tirela guda kuka sa suka sauke suka dora, to da watakila kwanjin su ya dawo. Amma nan shawara insha Allah zan ba alƙali ita, alƙali zan ba alƙali ita cewa gaba maimakon a yi musu bulala kadai ta ta'azir, kamata a dinga haɗa musu da sauke siminti da ɗorawa. Wataƙila wannan zai sa ƙwanjinsu ya dawo.